Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙiyayyar jini kashi na 9. Kamar yadda Hanifa ta zargi zuwansa, haka sauran 'yan matan a tunaninsu Anty Amarya ta ɓoye musu, don haka Hanifa ta yi kwalliyar da za ta sace zuciyarsa. Tun ba yau ba su da iyayensu suke zargi tana son haɗa su aure saboda ita 'yar mijinta ce. A dalilin wannan tunanin ya ƙara mata sana'a cikin gidan. Amma sam bata damu ba tunda suna zaman lafiya da kishiyarta. Sannan yayanta sai na mata biyayya, domin biyayya da Hanifa take mata tamkar ita ta haife ta. Tana wanke tsakin ta ji sallamar sashi da yaya Ismaila da yake ta tsokanar sa. Soja mazan fama. Dariya yana shafa kansa. A tare suka shigo tsakar gidan, kusan duk mutanen gidan suna waje don shan iska. Jin sallamar sa gaba ɗaya gidan ya ruɗe da murnarsa. ‘Yan matan da suka ci kwalliya suka kiyafe suna jiran zuwansa, zargin su ya tabbata. Wani irin sanar Anty Amarya ya kama su. Mufida da uwarta yadda take jin son sa. In har ya zaɓi Hanifa, ko da malamai sai ta raba shi da ita. Domin in har Kaftin Aliyu bai aure ta ba, to babu wacce za ta aure shi a cikin 'yan matan gidan. Ana ne maka tsaya yanzu kuma za mu ɗora. Anty Amarya da take tsaye da ganyen zogale a hannunta za ta tsinke, sosai ta yi murnar zuwansa. Soja marmari daga nesa, soja mazan fama. Anti ta yi masa kirarin da ya fara da murmushinsa. Anty Amarya, na sami ku lafiya? Lafiya lau Kaftin Aliyu. Ya hanya da sace mami kere da wuta? Duk suna lafiya, suna gaishe ku. Ya ƙarashe maganar tare da shiga cikin gidan don ya gaida iyayensa maza. Ɗakin Baba Audi ya shiga, mahaifinsu Mufida, domin shi ne kawai yake gida bai fita kasuwa ba saboda janta da yake yi. Bayan sun gaisa sannan ya zauna a gefensa yana masa ya jiki. Jiki da sauƙi soja, na ɗauka za ka zo bikin, amma ya Abubakar ya ce kana Ukraine. Eh wallahi, ai mun dawo duka bai ma wuce wata ɗaya ba. Da kyau, Allah ya albarka, ya kuma tsare ku, ya ba da sa'a. Kuna ƙoƙari sosai fa domin ku ne kuke tsaron rayukanmu da kuɗaɗenmu. Haka ne Baba Audu. Bari na shiga wurin Anty Amarya, na barka ka huta. To shikenan, kafin ka tafi zaka je Gwarbai ka gaida gwaggon Kamariya. Ita ma bata ji daɗi ba, domin har sai da aka ƙara mata jini. Mahaifinka ya zo shi ma, wataƙila ya gaya maka ciwo? A'a, ya manta ne, duk da ban jima da zuwa ba na taho nan. To ya kamata ka duba ta, ta yi jinya sosai. To zan je, Allah ƙara sauƙi. Amin, Allah ya albarka, Allah ya baka mace ta gari. Amin ya ce sannan ya tashi ya miƙe zai fita. Gyaran murya ya yi jin hakan ya dakata ya tsaya don ya san magana zai yi masa. Aure Aliyu sai yaushe? Ya kamata ka yi aure, musamman aikinka kana da hulɗa da sojoji ɓata gari. Kai kanka Allah ne ya tsare ka, saboda shigar ka soja bai sanya ka ɓata tarbiyyar da ka samu ba. Jami'a sai ce zan yi har yanzu ina dubawa ne. Matan ne dole dai mutum ya duba wacce za ta ba da tarbiyya wa 'ya'yansa. Kuma haka ne, dole a tsaya ka zaɓi mace ta garin domin tarbiyyar zuriyarka, musamman a wannan zamanin da muke ciki na tafiya biri hayashi. Amma kuma soja, tunda har ka gaza samu a waje, muna da yaran mata kyawawa kuma sun sauke Alkur'ani da hadda. Ka dai san tarbiyyar da suka tashi da shi. Duk yarinyar da za ta samu a bayan su take. In har ba Zariya ka zo ka nema ba, sanin kanka ne yaranmu muna ƙoƙarin ba su ilimi da tarbiyya. Haka ne, zan yi tunani. To shi kenan, Allah ya baka ta gari, ya ƙarashe magana daidai lokacin da ya fice. Har ga Allah yana son ya auri Mufida, amma ya san ba zai iya mishi dole ba. Bayan ya gama nisa da mutanen gida, sannan ya shiga cikin ɗakin anti, fuskarsa a daure ganin yadda 'yan matan gidan suke rawar jikin gaishe shi. Da fara antin ta amsa sallamarsa tana kallon sa. Na ga kai sauri captain, lokacin da muka yi waya na tambaye ka dan na ɗora girki amma ka ce yanzu ka taso ko? A'a, lokacin wanka na fito, ya bata amsa yana ƙoƙarin zama kan kujera. Ɗakin ya bi da kallo cikin sha'awa, tana da tsafta sosai, domin duk da sauran matan gidan ba za a kira su da ƙazamai ba, amma ita kaɗai ke iya cin abinci ta ruwan ɗakin ta. Na ga kai sauri sosai, yanzu fa shigo ka na sanya ganye. Ta ƙarashe maganar tare da buɗe firij ta ɗauko ruwan faro da ta siya mishi, sai zoɓo mai sanyin da ta haɗa da kanta. Kar ki damu anti, ni ma bana jin yunwa, ki gama tsanaki. Oke tambari na je na duba, saboda ganin ka iso na mayar gas. Ba tare da ya amsa mata ba, ta fita ganin ya mayar da hankalinsa kan wayarsa da ake kira. Ganin Labaina ce sai mayar bai amsa ba. Hanifa da take tsaye kusa da ƙofar anti, da na ganin ta fito sai ta bi ta kicin. Kin cika zumuɗi, please ki bari ya ci abincin ya nutsu. To anti, amma ganin sa da yadda yake haɗa rai na tsorata. Ya zaki yi? Haka nan zaki daure tunda kin gani kina so. Haɗe hannayenta ta yi ta murza cikin rashin dabara, zuciyarta na bugu.
Kallon kanta ta sai ta ga kamar bata yi kyau ba. Ganin shiga da kyawun da ta yi. Daga sashen maman Mufida, tana zaune da Mufida da ta karaya. Ganin ta gaishe shi ya ce mata lafiya kawai. Ki karɓa ki shafa a fuskar ki Mufida, ki daina jin tsoronsa. Duk wannan ɗaura fuskar da yake namiji ne fa. Yana fara son ki sai kin yi mamaki. Mama, ya kaftin daban yake da sauran maza. Ko Hanifa da take tare da Anti Amarya ba ki ga kallon banzan da ya mata ba. Kar ki karaya, malamin nan fa ya ce wannan maganin na farin jini ne kuma mai kyau ne. In har Aliyu ya haɗa fuska da ke, zai kama da sanki. A yadda ya mini bayani, ke ce wacce ake son ya fara gani. Ganin ta karɓi maganin mai kama da turare a sanye ta ce, "Ki tashi mana, ga Hanifa can da waccan makirar matar suna magana. Kika sani ko su ma sun je gurin malami ne? Ni wallahi na tsani yarinyar can karama da ita, amma sai kini bibi. Ko yadda ya shaƙu da ita bana tunanin haka ta bar shi. Tunda mu da aka haife shi a gaban mu idanunmu bai saki jiki da mu ba sai ita zuwan jiya." Mufida miƙewa ta yi ta buɗe labulen windows tana hangen Hanifa da Anti Amarya da suke magana. Ƙara gyara fuskar ta yi bayan ta shafa turaren maganin. "Yauwa, kar ki karya, maza ki je, sannan ki tabbatar da kun haɗa idanu." To, ta ce tare da buɗe ƙofar ta fita cikin sanyin jiki. Ganin haka ta koma tare da riƙe mata hannu, "Ki kwantar da hankalinki. Baki da wani miji sai shi. Duk yadda zan yi na fita, sai na fita na yi kin auri Aliyu. Don haka ki ce ko ya miki rashin mutunci kar ki damu, kin ji? Dama da abin da kake so sai ka wahala kan shi." "To mama," ta ce tana ficewa. Anti ta fito daga kicin ɗin ɗauke da kular dambu ta shiga cikin ɗakin. Yana zaune da waya a hannunsa, fuskarsa ɗauke da murmushi. Chatting yake yi da Libaina, tana gaya mishi ta yi missing ɗinsa. Hoton da ta tura masa wanda ta ɗauka cikin wata riga bacci mai shegen kyau da ta siya boutique. Lumshe idonsa ya yi lokaci guda suka yi ƙanana ganin kyawun da ta yi a cikin rigar. Kallonta sosai yake. Yana jin feelings nata na taso masa. Kwalo ta yi masa tare da sakin masa kiss da stickers. Murmushi yake sosai. "Soja na, kai sauri ka dawo Abuja. In har riga ta yi ma kyau, saboda na siya fa sun fi kala 10. Ina fatan in sanya maka ɗaya. Sauran na yi amfani da shi a matsayin matarka." Saki ya tare da neman tsari da addu'a da ta yi. Yana ƙoƙarin ba da amsa Anti Amarya ta sallama ta shigo. Kashe wayar yayi sannan ya amsa yana kallon ta. "Abinci ya sauka, zuwa ci dambu," ta ce tare da ajiye masa kula gabansa tana kallon sa. Aje wayar yayi sannan ya sauko ƙasa ya shaƙi ƙamshin dambun tare da limshe idanunsa. "In san na yi missing dambun nan? Kwanaki sai da na ji kamar ki yi mini na turo a karɓa." Dariya ta jin abin da ya ce, "A kawo dambu tun daga Zaria har Abuja? Eh, za a iya mana. Ina fatan matata macen da ta yi abincin gargajiya kamar ki. Saboda anti ina son abincin Hausawa. Don kawai Peter bai iya ba ne, amma kuma ina jin daɗin abincinsa. Auren da shi ne za ka yi. Sai ka samu wacce ta iya girkin Hausawa. Shi yasa na baki zaɓi. Zaɓin ka yana da wuya. Ba kowace mace za ka samu da abin da kake so ba. Za a iya samu. Zan ci gaba da nema. Ina da burin na auri salihar mace wacce ranar first night ɗinmu zai zama memorable. Amma kin ga anti, duk 'yan matan nan yawancinsu second hand ne. Akwai mata na gari masu kare mutuncin kansu Aliyu. Dan mace ɗaya ta ba da kanta bai zama hujja da za ka yi musu jami'i ba. Kuma in kana son irin matan nan sai ka je ƙauye, akwai yara sosai a ƙauye waɗanda ba sa zance da maza. Wasu ma ba su fahimci menene auren ba, sai ka ɗora su hanya." "God forbid," ya ce tare da murza hannunsa. Kaftin Aliyu, ka tsaya ruwan ido ba?" Ganin haka ya sa ta kalle shi cikin mamaki. Ya ce, "Anti, da na aure ya ƙauye, gara na mutu ban yi aure ba. Matan ƙauye har wani abu suke da shi wanda namiji zai kalla? They are illiterate kuma ba su da wayewa. High expectations naka yayi yawa kan matar da zaka aura. Ni kaina zan so na ga mai sa'ar da zaka ɗauko mana." "Insha Allah mutum kirki mai nutsuwa da kamun kai zan aura." "Ina maka fatan hakan. Wani lokacin sai ka ga namiji ya kasa aure, ya ta ruwan ido, amma daga ƙarshe zai je zaɓi macen da duk 'yan matan da suka so shi bata kai su ba." "To ni na daban ne anti, yadda nake da kyau ga kuɗi ga kyawun nan, ya san matar da zan aura, kafa family ɗinmu babu kalarta. Ko ya Anas ɗan gidan Baba Lamido da na ji an ce ya auri Shuwa, matar da zan aura sai ta fi shi kyau. Kin san saboda ni mijin mace ɗaya ne, shi yasa zan duba da kyau, dan kar na zo ne zaɓen tumun dare. To ko Shuwar za ka ɗauko mana? A cikin Hausawa akwai 'yan mata kyawawa waɗanda suka fi su kyau. Ku dai jira lokaci ku ga matar da zan kawo cikin family." "Muna jira kuma muna taya ka da addu'ar Allah ya baka nagari mai tsoron Allah." "Amin," ya amsa tare da kai hannu yana ƙoƙarin buɗe kular. Mafida da ta ga Hanifa na ƙoƙarin shiga da sauri, wuce Hanifa da ta buɗe ɗakin za ta shiga tai. Sallama ta gabanta na faɗuwa. An ta ce kawai ta amsa.
Amma shi sai mayar da murfin kular ya ɗauki wayarsa. Kafin ta yi magana Hanifa ta yi sallama ta shigo. Ya kaftin, ina wuni? Ka zo lafiya? Mufida ta yi saurin faɗin haka murya tana rawa. Ba tare da ya ɗago idonsa ba ya amsa da lafiya. Ganin haka sai jikinta ya sanyi sosai. Hanifa ta kalli Anta Maryam kamar za ta kuka, da idanu ta yi mata nuni da ta gaishe shi. Ya kaftin, ina wuni? Yadda ta yi maganar cikin sanyin murya mai haɗe da tsoro shi ya sanya ɗago idonsa. Lafiya lau, ya karatu? Ya ce mata sannan ya mayar da kansa. Alhamdulillah, hutu muke yi. Ok, ya ce yana danna wayarsa. Ganin haka da suka yi shiru jikinsa mace ba tare da ya kalle su ba. Ganin sun yi shiru ya ce, "Please, I need my space, zan ci abinci." Da sauri suka miƙe suka fita. Hanifa har da hawaye domin tana son shi sosai. Mafita cikin kuka ta yi ɗakin mamanta da na shiga ta fashe da kuka. Da sauri mama ta taso ta rungume ta. Ko kallo na bai yi ba, domin gara Hanifa har yana tambaye ta ya makaranta kuma ya kalle ta. Zai kalle ta mana, tunda matar ubanta ta shanye shi. Ai ni da matan da aka auro Maryam na san sai haka ya faru, saboda ubanta malamin zaure ne fa. Yar kusfa ce, duk wanda ya aure ta ya san mai ya auro wa kansa. Shi kansa ya Samaila, bai ga ta shanye shi da kamar yadda take shanye wura ne fa? A ce kishiya kin bar mata yaran ki sun saba da ita? Haka ne, don Allah ne dai mama. Ki wani abu bana son da rasa shi, kuma in har bai aure ni ba, bana son ya auri kowa a cikin gidan nan. Domin zan iya kashe kaina in har ya auri Hanifa. Ki bari kawai. Wallahi kin ji na rantsi. Ko suna tsafi da mutum, in dai Ali bai aure ki ba, ba zai auri kowace yarinya cikin gidan nan ba. Zan je na samu Anta Amina. Ai ta san wani malami a kusfa. Yawwa mama, ta ce tare da share hawayenta. Sai ta zauna kan kujera. Tana yayyana abin faɗa ta yadda za ta zama matarsa. Kallon irin soyayya da za ta yi masa take yi. Hanifa kuwa tana shiga cikin ɗaki sai hawaye. Zama ta yi kan kujera. Mama ta kalle ta ta watsar tare da sakin tsaki. Iska na wahalar da mai kayan kara. Na gaya miki ba a dole. Ko kina son shi dole zaki masa? Bata ansa ba sai hawaye ƙaru. Yayin ta Musa ne ya fito daga cikin ɗakin mama bayan ya gama shafa mai. Kallonta yana faɗin, "Mama, me yasa Hanifa?" Wahala da ta ɗora kanta mana. Ka san Aliyu ya zo yau. Dan Allah, yaushe ya zo? Ai ban sani ba. Bari na je na samu rabona. Wataƙila alkhairi ya dawo da ni kasuwa. Ya zo bai jima ba. Son shi take wai, kuma baya son ta. Na gaya mata ga yaron nan Awal da yake son ta. Yana da ilimi, ɗan gidan malamai. Sannan ya gama masters ɗinsa. Yana aikinsa. Amma kin wani zai gina wahala kan wanda bai damu da ke ba. Wallahi ki cire son sa. Saboda irin su ya kaftan idanunsu a buɗe yake. San ba zai aure ki ba. Domin ki jira ki ga matar da zai ɗauko. Kuka ta fashe da shi da shige cikin ɗaki. Tsaki mama ta ci gaba da kullum alalan. Ali bayan sun fita sai ka hannu da kular yana murmushi. A ta hanya ba zan tafi da damban nan ba, saboda kamshinsa kawai ya tabbatar min da ya daɗi. Dariya ta ce, "Kai Aliyu, daga ganin sarkin fawa sai miya ta yi zaƙi." An ta aikin yin girki, da a ce kina da ƙanwa ko ba ta da kyau zan aure ta, saboda na ringa cin abinci mai daɗi. Allah sarki, auta ce ni a gidanmu. Na sani ya anti, ya ce tare da kai loma, ya lamshe ido yana son tun abincin. Ya kai loma na biyu bakinsa sai tana da haƙoran jammalo. Da sauri ya zubar da abincin yana ƙoƙarin amai. Hankalinta ne ya tashi sosai, ta miƙe tare da yin kansa tana faɗin, "Lafiya kaftin? Ko ka haɗiye ƙashi ne?" Gani yadda ta rikice ya kalle ta, "Ki kwantar da hankalinki. Bakin wata ƙazamiya na tuna." Baki? Bakin wace ce ita ko da har za ka yi mai, sannan a ina ka ganta? Ta yi masa tambayar tana mamakin wace irin ƙazama ce wannan ita kam. Gani ya kasa amsa yana ya matsa fuska sai ta ce, "Me zai kai ka kallon bakin mahaukaciya?" Wallahi ba mahaukaciya ba ce, wata iriyar ƙazamiya ce ta kawo wuya dabba kuma da ƙigiya da na haɗu da ita wallahi. A ina kaftin? Ta yi masa magana cikin mamaki. Gidan Hajiya. A Kaduna? Hajiya Kedi? Ta tambaye shi tun kafin ya gama maganar. Eh, amma ‘yar wani ƙauye ne. Wai ko da magan ne ko me? Sabuwar ‘yar aiki ce? Anta ta tambaya. A'a, kin san Hajiya da kwashe-kwashen dangi. Wai kakar yarinyar ƙanwar mahaifinta ita ta haifi kakar, shine kwanan nan ta sami labarin su ta sanya muka je ƙauyen. In kika ga abin da yarinyar ta yi mini sai kin yi mamaki, ba ta da tarbiyya, sannan ga ta kamar aljana don muni. Ganin ta na farko sai da na ya mai. Dariya sosai ta kwashe da shi ganin yadda yake maganar da gaskiyarsa. Ita ko wannan yarinya wata iriyar ƙazama ce. Inda akwai abin da ya fi ƙazama za a kira ta anti. Domin da za a bani Ƙur'ani, na rantse ba ta wanka zan iya dafawa. Wallahi ƙiyayya jini nake mata anti, saboda ina ganin ta jinin jikina har tafasa yake yi. Tab, ni ku zan so ganin yarinyar nan. Tana gidan Hajiya.
Ta ɗauko su suna sanya mata hawan jini. Ina komawa zan sanya Daddy ya mayar da su ƙauyensu, domin in muka bar ta da su, wallahi sai dai Hajiya ta yi bunga ta faɗi ta mutu. Ni fa a yadda na tsani yarinyar na anti, zan iya harbinta da bindiga. Kai Aliyu, ba a zurfafa so da ƙiyayya, ta ce masa tana kallon sa. I hate her. I can't explain but I hate her with my whole being. Zan so in ga wannan yarinya kuwa, in ji antin. Karki fata za ta iya sanya ki amai, ya ce tare da mayar da murfin kular. It's so bad that I can't eat it. Yanzu ba za ka iya ci ba? Ta yi magana cikin damuwa. Idan zan tilasta wa kaina zan iya amai. And so sorry for the inconvenience. Babu komai, ta ce tare da ɗauke damben cikin mamakin ƙazantar da ya gani a jikin yarinya har ya hana shi cin damben sanin yadda yake son shi. Anti, bari na miƙe zan shiga cikin gari. Yanzu haka ya Awwal sai kira na yake a waya. Dan ma ban gaya musu zan zo ba. Ok tam, sai ka dawo. Ina ga zan wuce daga can, ga wannan sai mun yi waya. Ya dunkula kuɗi masu yawa ya bata. Aliyu, na gode, Allah ya tsare hanya. Amin, ya ce, daidai lokacin da Musa ya shigo ɗakin yana faɗin, ya kaftin, ashe ka shigo gari. Hannu ya bashi suka yi sallama sannan suka fita suna hira. Rabon kuɗi ya yi wa mutanen gidan sannan ya musu sallama ya tafi. Musa ya raka shi kwarbar ya gaida Gwaggo Mariya sannan ya bata kuɗi ya mata sallama ya tafi. Ana kiran sallar isha ya isa Kaduna. Ya yi fakin daidai lokacin da Dadi ya fito don zuwa masallaci. Don haka ya bi shi suka tafi tare. Bayan sun dawo, Aliyu ya kalli mahaifinsa. Yanzu Dadi, kana gani Hajiya ta ɗauko mutanen da za su kashe ta tun kafin lokacin ta yi. Dariya ya ce, yau sun koma ƙauye. Ta kira ni tana ta murna har cewa dai na kira likita ya gwada jininta. Jin abin da ya ce sai hankalinsa ya kwanta, ya dariya ce, waɗannan mutanen mahaukata ne, duk wanda ya zauna da su tsaf za su haukata shi. Sosai ko ai ta ce ta haƙura da zumuncin. Dariya ya sannan Dadi ya ce, ya mutanen Zaria? Lafiya lau, suna gaishe ka. Na je na gaida Gogo Mariya ma, ashe ba ta jin daɗi? Eh wallahi, manta ne na gaya maka tunda ka je ka yi aikin hankali yayi. Na je kuma ta ji daɗi sosai har take gaya mini bikin jikarta na gurin ya sarki. Na ji mamanku tana maganar bikin. Allah ya ƙulla alkhairi. Amin. Sun ɗan shiru suna tafiya, Dadi ne ya kalle shi ya ce, kai ma fa ya kamata ka fara maganar aure. Na yi shiru ne saboda yadda na ga har yanzu kana nan da nutsuwa da hankalinka. Amma duk da hakan kana buƙatar ka aje mace, tunda ka kai munzalin aure. Insha Allah Dadi, kwanan nan ma. Allah ya kai mu ya baka ta gari. Ina jin daɗi sosai yadda ka kama kanka. Ba ruwanka da bin mata ko shaye-shayen da wasu sojojin suke yi. Kowa a family yabanka yake. Ana gaya min in har za ka aure su, za su baka. Duk wannan ya faru ne saboda rage tarbiyyar da na ɗora ka a kai. Ko bayan rayuwa ta Aliyu, kar ka canza. Ban taɓa zina da 'yar wani ba. Kuma ina roƙon Allah har na mutu kada zuriya ta su yi a yi da nasu. Jikinsa ne ya kama rawa lokaci guda hankalinsa ya tashi. Insha Allahu Dadi, addu'a da kake mini ina ganin amfaninta. Domin ko da abokan aiki na masu irin wannan halin sun ja ni sai ka ga Allah ya tsare ni. Ya ƙarshe magana cikin rawar murya, zufa na keto masa. Ƙarfin addu'a ce, ka ci gaba da ƙoƙarin kare kanka. Zina masifa ce da take shafan har waɗanda ba su aikata ba. Zina alfasha ce daga cikin manyan zunuban da Allah baya so. Amma abin takaicin zaka ga namiji mai aure yana zina, mata aure tana zina, samari da 'yan mata duk suna zina, har ma da zawara. Shi yasa masifa ta yi mana yawa. Abinci yana gagarar wasu. Mutane an mayar da kashe su ba komai ba. Dabba ta fi mutum domin sai ta yawo ba a taɓa lafiyarta ba. Amma mutum har gida yake zuwa a kashe shi. Wannan duk yana faruwa da irin manyan zunuban da muke aikata ne. Aliyu shiru ya yi ba tare da ya ce komai ba. Bayan haka Dadi ya ɗora da cewa, kaga ko karya alƙawari da mutum ya zama fuska biyu, shi ma yana matuƙar sanya Allah ya fushi. Sannan ni kaina Aliyu, in har mutum zai zama fuska biyu a gare ni, zan iya yafe shi har cikin rayuwata. Na tsana haka domin babu kyau. Eh Dadi, Allah ya tsare mu da aikata zina. Yi ƙoƙarin sauya muryarsa ya furta haka. Amin, shi yasa nake alfahari da kai. Har gobe ina bin ƙirjina a cikin abokai. Na yabe ka saboda kyawun halinka. Dangi da mu kanmu muna alfahari da kai. Ubangiji ya maka albarka. Amin Dadi. Ya ce hawaye na zuba akan kuncinsa domin ya san cewa duk lokacin da ya sani akwai matsala. Ya zama dole a yau ya rabu da Labaina ya daina shan sigari kuma. Dadi, bari na kwashi kayana na kai mota zan shigo. Ya ce masa don ya keɓe. Ok, ba matsala, sai ka shigo ɗin, bari na gaya Nafisa ta haɗa maka abinci. Ya ƙarashe magana tare da shiga ciki. Sashin sai ya shiga, buga kansa da bango ya ringa yi sosai yake jin ya tsani kansa saboda yaudarar mahaifinsa da yake ganin yadda yake alfaharin da shi, sai ji hankalinsa ya ƙara tashi. Da sauri ya ɗauki wayarsa ya shiga cikin chatin da suka yi da Labaina da basa da hotunan ta marasa da'a ya goge su. Goge namba ta yi yana fatan ya zama shine na ƙarshe da zai yaudari mahaifinsa Saboda tashin hankalin da ya shiga jin abin da daɗin ya ringa cewa, domin ya ɗauka ko asirinsa ne tono. Wanka ya shiga sannan ya canza kaya ya tafi zuwa sashen iyayensa. Mami na zaune a falo da remote ɗin TV a hannunta ya sallama ya shigo. Yauwa, yanzu nake son na tura Umma ta je ta kiran ka Maidina. Wanka na shi yasa na daɗe. Ya furta tare da wuciya da yanayin yana gaishe ta. Lafiya lau, ya mutanen Zaria babansu? Duk suna lafiya, Anta Amarya ta bani sako na kai miki. Na san bai wuce abin da ta saba ba. Sai da da kuka da barkono. Ba ta gajiya. Duk wanda ya je sai ta yi hidima. Murmushi ya sannan ya zauna yana faɗin Anta Amarya tana da kirki sosai. Bismillah suka fara yi sannan suka fara cin abinci. Kwana 2 Kaftin Aliyu ya koma aikinsa. A ranar da ya koma washe gari suka yi tafiya. Don haka Lubaina ba ta samu damar ganinsa ba. Jimmalo kuwa a ɓangaren ta cikin tsananin takaici suke tafiya suna tsinewa Hajiya da Kaftin Aliyu. Domin da ce zagi na fitowa jikin mutum tabbas da ya yi musu tabo. Zagi kam sun zago. Suna tafi suna zagin su har suka isa da Magaram. A lokacin da suka isa sai kunya ta kama Jimmalo. Da ta fara haɗuwa da mutane yana kallon ta ana tambayar ta na dalilin da ya sanya ta dawo da wuri. Don ta gama cika baki cewar za su dawo da abubuwa. Amma sai gashi sun dawo daga su sai kayan jikinsu kamar wasu korarru. Mutanen ƙauyen da suke haɗuwa da su hanya suka ci gaba da kallon su suna gulmar su. Cewar sun yi halin su an kore su. Kafin su isa gida, labari ya cika ko'ina Jimmalo ta dawo birni babu abin arziki. Don masu sauraro, bari mu dakata nan. Za mu dawo mu ɗora muku daga inda muka tsaya. Muna godiya matuƙa gaya masu sauraro bisa jajircewa na jimirin tafiya da mu a koyaushe. Muna mai miƙa jinjina gare ku da kuma miƙa godiya bisa yadda kuke mana fatan alkhairi kuma a koda yaushe. Don haka zalika, ni ma ina mai miƙo godiyata a gare ku da fatan alkhairi. Bisalam, mun gode.